Cutar sikila tana ɗaya daga cikin cututtuka masu yawa a Najeriya. Shin za ku iya ba da kyautar jini domin ceton rayuwar yara masu sikila?
Muhammad Musa, ina aiki a fanni ne na kimiyya da fasaha, wato aiki na kwamfuta. Ina ba da jini a gaskiya ga masu fama da cutar sikila da sauransu, don saboda suna buƙatar wannan jini. Kamar yadda kowane marasa lafiya yake zuwa asibiti a bashi magani, haka time to time suna buƙatar jini. A gaskiya ba da jini ma marasa lafiya, more especially ranar da je kamar yarinya ne mai shekara 10 ba ta da lafiya, so ina jin daɗin haka. Ina ba da shawara ga duk wanda ba su ba da jini su fara ba da, don saboda su ma zai kara musu lafiya, zai ɗauke musu abubuwa kamar kasala da kuma ciwon kai da ake fama da shi time to time.
Baliwa Salam daga Maiduguri, jihar Borno State. Ni ɗalibi ne daga Jami'ar University of Maiduguri. Ina daga cikin wanda suka ba da jini ma marasa lafiya like sickle cell anemia. Gaskiya lokacin da na ba da jini ban ji komai a jikina ba, kuma ban ji komai a raina ba. Kuma gaskiya ko ba na buɗe ko yau ko gobe zan iya ba da jini ma wanda yake bukatan jini. Kuma muna roƙon mutane da Allah taimaka ba wanda suke bukatan jini ko sickle cell anemia ko wani related to this. Mun gode.
Sunana Muhammad Rabiu, kuma ni ɗalibi na ilimi. Na taɓa ba da jini a baya saboda ɗan uwa bai lafiya, yana buƙatan jini, jinin shi ya yi kaɗan. Kuma gaskiya da na bada ba abin da ya same ni, ban ji wani abin da ba, haslan ma na ji daɗi na bayar. Sannan zan ba da shawara cewa kowa ma yake da halin ba da jini ya bayar saboda a taimaka mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bashir Muhammad Adam, kuma ni dan agaji ne, wato humanitarian worker. A kwanan nan na bada jini na, kuma dalilin da yasa na bada wannan gudunmawa shine don ceto rayuwar mara lafiya wanda suke ɗauke da cutar sickle cell disease. Gaskiya na ji daɗi sosai da na bada wannan jinin nawa, saboda na ba wanda ba su da lafiya damar ci gaba da rayuwa. Shawarar da nake ba al'umma gaba ɗaya shine su yi ƙoƙari wajen donating jinin nasu, saboda za su ba shi da illa, kuma za su ba wa wayanda suke ba su da lafiya damar ci gaba da rayuwa. Assalamu alaikum.
Sharing ɗin wannan bidiyo na da muhimmanci. Sharing ɗin wannan bidiyo daidai yake da ceton rayuwar yaro mai ɗauke da cutar sikila.